Kafin ka auri budurwarka, ka tsaya sosai ka karanci zubin halittarta, sannan kai ma ka karanci zubin halittarka. Idan za ka auri doguwar mace, ka tabbatar da cewa gabanka dogo ne, saboda ita doguwar mace tana da zurfin gaba. Domin samun haihuwa cikin sauri, tana da buƙatar namiji mai dogon gaba. Idan kuma ba ka son haihuwa cikin sauri, kana so idan ka auri mace ku daɗe ba ku haihu ba, to idan kana da gajeren gaba, za ka iya auren doguwar mace. Saboda ka san akwai bambanci tsakanin ka gamsar da mace lokacin saduwa da kuma ta ɗauki ciki. Zai iya yiwuwa kana da dogon gaba, ta ɗauki ciki, amma kuma ba ta gamsuwa da kai kwata-kwata. Zai iya yiwuwa kuma kana da gajeren gaba, ta riƙa gamsuwa da kai, amma kuma ya kasance ba ta ɗauki ciki ba kwata-kwata. To haka abin yake. A lafiyar gaba daban, tsayin gaba daban. Namijin da yake da gajeren gaba amma kuma yana da lafiya, to zai iya gamsar da doguwar mace. Sai dai yana da buƙatar yawan maniyyi kafin ta iya ɗaukar ciki idan har doguwa ce. Ka yi wa kanka adalci, kar doguwar mace ta burge ka alhalin gabanka ɗan ƙarami ne, sannan ba wata lafiya gare shi ba. Za ku yi ta samun cakwakiya. Na farko, ba za ka gamsar da ita lokacin saduwa ba, sannan za ta iya yiwuwa ka sake ta ku rabu saboda babu haihuwa. Lokuta da yawa mata suna zaune gidan aure ne ba don mazajensu na gamsar da su ba, a'a, sai don 'ya'yan da suka haifa. Ka tsaya ka yi tunani, idan har gabanka gajere ne kuma ba wata lafiya gare shi ba, kai ko lafiya gare shi, ka nemi gajerar mace. Ita gajerar mace tana da gajerar mahaifa. Eh, za ka samu haihuwa cikin sauri, cikin sauri. Allah ya sa mu dace.